Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A masu mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe, kuma alhamdulillahi kamar ajiya da yadda kuke ji nake cewa gani a cikin wannan gari na wato garin Lagos, wato Alaba Rago. To a yau za ku gani da wato babban bako, wato mai gidana na kaina, wato mai gidanmu Munkaila, wanda duk ya buɗe ido a harkar wasan damba a Najeriya, a duniya, in dai harkar wasan damba ne ya san mai gidana, in dai ba yaro bane wanda ya taso kwanan nan ya fara kallon dambe ko yake jin tarihin dambe ko yake kallon hoton dambe ko kaset ɗin bidiyon dambe. In dai mutum ya wuce shekara 20, in Allah ya soya da wato zai san mai gida wato Munkaila. Amma yanzu za mu tattauna da mai gida. Kafin in ce komai, zan ba mai gida ya ɗan yi ɗan takaitaccen jawabi kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora da mai gida. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne dai Munkaila mai ɗaukar hoto da bidiyon dambe. Kamar daga shekara 32 da suka shige har zuwa yau ba dai ba mu a harkar damben ba. Kuma Allah dai ya ɗaukaki wannan sana'a ta dambe, sai ta karye he ta taso, he ta karye he ta faɗi he ta taso, he ta faɗi he ta taso. To Allah dai ya kai mu lokaci na dambe na 'yan zamani, tun muna yi da tsofin 'yan dambe na da, tun daga su ɗan China, su Mamman ɗan Sanyin na, su ɗan Ladi Kwandari, su Altina Raha, su Garbar Mamman Raha, su Taka Lafiya, Allah ji kare, Allah gafarta masu, Sanin Kalla, su Kalla, su Shaina, su Lambuka, su Sa'idu Wasagu. To ga sunan dai tsofin 'yan dambar aka zo aka shige aka dawo kan sai Jafaru, su Safiyanu, su Awwalu ɗan Maiduguri, ya dawo su kan ɗan Taga, ya Allah ji karai, ya dawo kansu Sanin Kalla, duk gaba ɗaya da aka zo aka yi aka dawo aka kawo yara na yanzu.
Gaskiya ne. To mai gida, gashi alhamdulillah, kamar wayancan don manya-manya wanda kuka gwagwarmaya sosai akan harkar bidiyo a wannan lokaci, a gashi yanzu an zo kan wani matasa kamar mu kuma da muke yaran ku, kuka saka mana har yanzu dai kuna muna tare da ku dan shawarwari da kuke bamu a koda yaushe, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi, in Allah ya so da kuma muna ganin ci gaba a cikin al'amuran mu na wannan. Mai gida, da yawa akwai mutanen da suke ta tunanin cewa suna so za su nemi tsofaffin kasakasai na da wa'anda za su siya, kuma mai gida suna ta tunanin ai mai gida kamar ko ka daina yin wannan harka, kuma muna gaya musu har yanzu mai gida in dai kana buƙatar wani kaset wanda ya danganci dambe da na da, kai har na yanzu ma, ba za ka rasa a gurin mai gida ba. To saboda haka mai gida, me za ka ce wa al'umma kamar waɗanda a da kwastomomin ka ne wanda suke siyan kasakasai na da a gurinka a wannan lokaci?
Kwarai, har yanzu dai kasa na dambe daga na shekara 30 da ta fice zuwa yanzu, to za a samu damban kamar damban su Mamman ɗan Saina, kamar damban su Sanin Kalla, kamar su damban Mai Kasa, kamar su damban Bala Yaro, kamar su damban Ison Taraba, kamar su damban Alumarra, kamar su damban ɗan Asabar Rano, kamar su Wada Hadeja, kamar damban su Kallamu, kamar damban su Shekara Mai Yan Laya, damban su Daga, su Garba Taka Lafiya, su Ruwa, duk za a samu wa'annan damba, tsofin damba da aka sani na da, su damban Balan Bakoshi, duk za a samu wannan damban ana samu.
To mai gida, duba da cewa kana Lagos, kuma duk wanda yake son wannan kaset idan ya zai iya turowa a yi masa wabil din kaset din, ai a kai masa har inda yake ko?
Duk inda kake, in dai kana son wannan kaset din, sai ka kirawo lamba ta, ka ce Munkaila mai hoto, ka ce 0 0 33489357, 33489357. Munkaila mai hoto, Lagos. In dai ka kira wannan lamba, duk inda kake za a ma wobil ɗin kaset da aka yi ma, ko kala nawa kake so, irin su damban Ali Zuma wanda suka yi damba suka yi rugun tsuhi da shi da Mai Kasa, shi da su Awwalu ɗan Maiduguri, irin su damban su Ali Zuma da su Safiyanu, irin su damban su Ali Zuma da Sanin Gidan Ɗan Kande wanda aka yi ta yi Da Sanin Gidan Ɗan Kande da Mai Kasa, da Sanin Gidan Ɗan Kande, Jafar Barbalin Bala'i. Duk irin wa'annan damba akwai su. In dai kana so, in dai ka kira wannan lamba, duk inda kake za a tura ma kaset ɗin, kuma duk kala ko kala nawa kake so za ka samu tsofin dambe.
To a kun ji mai gidana kamar yadda ya muku bayani a wannan ɓangare duka, in Allah ya soya da duk kaset ɗin da kake so, idan ka kirawo shi a waya za a tura ma duk inda kake in Allah ya so ya yarda. Saboda sabanin lamba, ko da zaka iya kiran lambar saka ji ta a kashe, ka iya kira na ni Musbahu Kano in sanar da shi mai gida da inda za a kai ma kaset ɗin da komai. Ku tura, za a turo muku lamba akawun, ku sa kuɗi. In Allah ya so ya da ko ya kai ƙwaya 100 nawa za a iya tura muku a kai muku shi inda kuke in Allah ya so ya da. To mai gida, a kamar yadda kai magana, mai gida, za mu ɗauki kamar mutum biyu zuwa uku a cikin tsofaffin ɗan damben nan. Mai gida, duk da ni a lokaci ina ɗan ƙarami, wasu damban duk ban san su ba. Mai gida, duk da dama duk ku ne kuka ɗora ma kan hanya kuma muke tafiya har yanzu a kai, kuma alhamdulillah muna ganin ci gaba. Mai gida, na je na yi hira da marigayi Garban Taka Lafiya da Allah ya masa rasuwa. Na yi tambaye shi akan dan masa da shi da Mamman Raba Gardama, amma a hira da marigayi ya ce a Mamman Raba Gardama bai taɓa kashe shi ba, sai dai raga da suka taɓi a Sokoto. Ko mai gida na yana da tarihin damban su a inda ya gani?
Ƙwarai, ina da tarihin dambansu.
Na'am.
An yi dambe da Ruwa da Aminu Tambuwal.
Na'am.
Aminu Tambuwal ya kashe Ruwa.
Na'am.
Aka zo aka yi dambe da Ali Zuma da Inda Ɗan Nufawa. Inda Ɗan Nufawa suka yi ɗauki ba daɗi, bai dai kashe Ali Zuma, bai kashe Inda ba. Amma dai an ba Ali Zuma winning a wannan lokaci.
Na'am.
An zo an yi dambe daga Garba Taka Lafiya da Mamman Ɗan Saina. Mamman Ɗan Saina yawa Garba Taka Lafiya duka ɗaya. Ina da kaset ɗin. In ma mutum ya Musa ya turo ya gadama ko kuma ya sami shi Safiyanu. Eh, za a samu kaset ɗin a wurinsa.
Na'am.
In Allah da wa'annan dambe akwai su. Damben Argungun ne da aka yi na kofi wanda Ali Zuma ya kashe Laulan Kagara. Aka yi damba da Alhaji Musa Jabin ɗan China da wannan da Shekare Ruwa ya kashe Alhaji Musa Jabin ɗan China. Aka zo aka yi da ɗan Kwara, ɗan Kwara mai dambe. Suka zo suka yi da shi da Ɗan Juma Bahago, Ɗan Juma Bahago ya kashe shi. Aka zo aka yi Ɗan Juma Bahago da Garba na Wonuka, Garba na Wonuka ya kashe Ɗan Juma Bahago. To duk wannan damban a cikin wannan kaset ɗin akwai su, damba ne masu kyau na Argungun. To a nan Mamman Ɗan Sai ne ya buge Taka Lafiya. Ina da kaset ɗin yanzu haka, kuma ina da wanda Taka Lafiyan ya buge Mamman, duk shi ma ina da kaset ɗin.
Na'am. To kun ji masu tantama a wannan lokaci, kun ji mai gidana duk inda yake muku bayanin cewa duk wani wanda yake da gaddama akan harkar dambo, a'a wani ya taɓa buge wani, ana a'a wani bai buge shi ba, to ga fa kaset, kar ka bari a baka labari. Saboda haka ka bugo wannan lambar waya, wato ta mai gidana Mun Kaila, in Allah ya so ya da za ka sai kaset ɗin nan, ko kana ina za a tura ma.
Kuma ba a same ni ba a same ka.
In ba a sami mai gida ba, a bugo min waya. Idan an bugo min waya, ni zan wa mai gida waya, za mu saka turo kuɗin kaset, a ba da kaset kai zaka ba, amma idan an kama kaset kai zaka sallami mai mota a kama ka sakasanka. Da fatan masu saurare insha Allah rabbi suna ji na ni da mai gida na. Mai gida, a ƙarshe mai wani shawara zaka ba wa yaran yan dambe na yanzu wanda suke wannan harkar dambe?
Yaran yan dambe, shawarar da zan ba su, su yi su koyi tarbiyya ga masu gidan dambe da iyayensu masu ba su kuɗi. Kar yaron ɗan dambe ya kunna sigari ko ya kunna taba ya shigo gidan dambe da ita. Nan ba tarbiyya, ba wanda ya isa kenan a wurinsa. Yaron ɗan dambe kar ya fara yin abu a cewa na bari ka ki bari. Wanda za ka ce barin nan ka ki bari, watakila shine zai taimake ka, ko ya kai ka wurin malami, ko kuma ya taimake ka, ko kuma a yi wani abu, ko a kashe ka a rasa mai baka kuɗi, shi ya taso ya baka saboda ya ji magana, ka ji maganarsa. To ni abin da zan kira matasan yan dambe kenan, kuma abu ƙungiya da Allah, duk inda aka je za a yi dambe, kar a yi ƙungiya rashin kunya, tunda ƙungiya ita ce uwa, ita ce uba. Ko kama ka aka yi, ƙungiya za ta je ta yi belanka. To in baka bi ƙungiya ba, ta za a ƙyale shi, daman mara kunya ne. To ni dai gargaɗi na ga sabbin yan dambe kenan, Allah kare karaya da targaɗe. Faɗuwa kuma Allah kawo ta ga mai rabo.
Gaskiya ne. To a kun ji a bayani da ga mai gidana, wato mun kaila, inda ya ba wa 'yan dambe shawarwari akan yadda za su bi da tarbiyyar su kuma su ci gaba da abin da suke yi akan harkar dambe. Wato mai gida, a nan wannan kare da ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi da mu akan harkoki da kuka dora mu, kuke nuna mana ga yadda za mu yi mu tafi da al'umman mu wanda suke biye da mu akan harkokin mu. Kuma in Allah da muna ganin ci gaba da shawarwarin ku da kuke ba mu, da yadda za mu dinga sauraron jama'a, da yadda za mu dinga mu'amala da mutane. Kuma alhamdulillahi, shi sa na ce yau wannan rana, wannan lokaci, in Allah da sai na tako na zo har Lagos gurinka, kuma in Allah da mun tattauna da kai, saboda masoya da yawa wasu suna can za su yi ƙoƙari da ma su ji wannan tattaunawa da muka yi da kai akan gaddama gaddama da ake akan kashe-kashe akan damba na da, saboda wani in ya kalla, mai gida, wani bai kalla ba, wani tarihi zai ji a tarihin sai a rasa yadda abu yake. Amma yanzu dai shine mai kankat, duk wanda yake gaddama akan kisan dambe, to na gaya muku ku bugo wannan lamba waya wacce mai gida ya bayar. In Allah ya yarda, in ka sai guda 100 kake so, za a tura ma shi daga nan garin Lagos, za ka samu zuwa duk inda kake. Mai gida, mun gode, Allah saka da
Amin ya rabbi, kai ma Allah ƙara taimaka ma. Wannan hanya da kake ciki, Allah kaɗe fitinar zamani. Kuma Allah ya raba ka da rana sani. Allah ƙara rufa.